Duniya duka akwai buzaye.
Ga su nan dai fili ne aka ba su, wato aka ba buzaye kenan.
Kenan wanga honneur da aka bamu, mun gode, mun gode, mun gode.
A ci gaba da addu'a kawai ƙasar Nijar. Vive le Niger, vive Abdurrahman Tchiani.
Aka ba buzaye shine ake maganganu a kai.
Wallahi kai mutum ko maƙiyin ƙasa ne ko kai wane ne, dole sai ka ce.
A da zafi-zafi ne muke kawo muku wannan labarin, inda wannan batu ya muka ga ya kamata mu kawo muku shi, inda ku masoya ne na Nijar, inda kuma ku masoya ne na zaman lafiya, kuma muna fatan hakan ne daga gare ku, kuna ƙaunar Nijar, kuna son ci gaban Nijar. Wannan wani abu ne da ya daɗe bai faru ba, ake ganin kuma ba zai faru ba. To yanzu ga shi adalcin Abdurrahman Tchiani da abubuwan da yake yi ya sa irin ya tuno da buzaye su ma wannan lokaci ana musu gori, ana gaya musu wannan tafiya ba a yi da su, ba a yi da su, ba a yi da 'yan uwansu, duk ba a yi da su, an zubar da su a shara. Sai kuma yau aka wayi gari a tituna wannan wajen da aka kori sojawan Amerika da kuma Faransa, an je wannan gun an kafa alluka, kuma a jikin allukan ba wani yare ne aka sa ba, yaren buzanci ne wa'yanda aka yi musu gori.
An je wannan gun.
To su ma yanzu an tuna da su, ana nuna musu cewa ai ana tare da su 100%. So gorin da ake yi musu ya kau, inda suka je suka yi wannan taro, aka yi wannan taro kuma aka sanar akan wannan taro inda za a yi, to ba a yarda ka zo da wasu kaya ba sai dai na buzaye. Shine wannan logo ɗin na wannan taro ɗin da za a yi. Su ma sun samu lokacinsu, su ma sun samu ranarsu, su ma kuma za su yi yadda suke so su yi ga waɗanda suke musu gori da kuma sauran abubuwa. To mai sauraro, menene ra'ayinka akan waɗannan abubuwan da Tchiani yake ta tattaɓawa, ya taɓa nan, ya taɓa nan, ya taɓa nan, duk dai saboda ya nuna wa duniya cewa shi ba bambanci, Hausawa da buzaye da waye da Zabarmawa duk ɗaya ne, ba wani bambanci, saboda ba za a samu ci gaba ba sai an haɗa kai. Waɗannan rabe-raben kawunan da ake samu shine yake sawo taɓarɓarewar abubuwa ba sa saiti, kuma in dai har akwai irin waɗannan abubuwan to a ƙasa ba a ci gaba. To menene ra'ayinka akan wannan abubuwa da suke faruwa? Rubuta mana a comment section.